Buhari ya yi ido huɗu da fom ɗin tsayawa takara da aka saya mashi a kan Naira miliyan 45. Ƙungiyar Nigeria Consolidation Ambassador Network ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Sanusi Musa ta miƙa ma shugaban fom ɗin a fadarsa ranar Talata 11 ga watan Satumba. Ƙungiyar ta siya takardar tsayawa takarar shugaban domin ya zarce da mulkin ƙasa bayan nuna gamsuwarsu ga shugabancin ƙasa. An kama mai kula da manhajar da ke aika da saƙo ta WhatsApp. An kama shi ne tare da wasu matan aure biyu kan laifin yaɗa labaran ƙarya na wata mata mai sata yara ƙanana a birnin Kano. Kafar yaɗa labarai ta Post ta bayyana cewa a labaran da BBC ta fitar ta nuna cewa kakakin rundunar 'yan sandan na jihar, Magaji Musa Majiya, ya tabbatar da faruwan haka. Kakakin ya ce rundunar ta kama su ne bayan da matan da ake kage ta shigar da ƙara ofishinsu bayan da hotonta ya fara yaɗuwa. Matar, wacce take ma'aikaciyar gwamnati, ta ce ana yunƙurin jefa rayuwarta cikin hatsari yayin da ta shigar da ƙorafin yaduwar da hotonta a WhatsApp da nufin ɓata sunanta. Gwamnatin jihar Kano ta ƙaddamar da ranar 11 ga watan Satumba a matsayin ranar hutu domin murnar sabon shekarar Musulunci. Kafar yaɗa labarai ta Post ta bayyana cewa labarin hakan ya fito ne a wata takardar sanarwa da kwamishinan yaɗa labaran Malam Muhammad Garba ya fitar ranar Litinin 10 ga wata. A cikin sanarwar, Alhaji Abdullahi Umar Ganduje ya taya dukkanin al'ummar Musulunci murnar shiga watan Muharram, wanda ita ce wata na farko. Gwamnan ya yi kira ga al'ummar da su waiwaya su duba ayyukan alheri da suka aikata a cikin shekarar da ya shuɗe, kana su yi amfani da wannan damar wajen yin ma ƙasar addu'ar zaman lafiya.